Gwamnatin Jihar Katsina tare da haɗin gwiwa da wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna U vs U ta shirya wata horaswa ta musamman ga masu horar da ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda 25 da aka zaɓo daga shiyyoyi uku na 'yan majalisar dattawa da ke a jihar nan. Wannan horaswa, wadda aka gudanar a filin wasa na Muhammad Dikko, na da nufin ƙara wa masu horar da 'yan wasan hikima da basirar ƙwallon ƙafa, ta yadda za a rinƙa samun zaƙulo zaƙaƙuran 'yan wasa da za su riƙa fita ƙasashen Turai domin buga wasa a manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Hakan ne ma ya sa aka ɗauko wani ƙwararren mai horar da wasa Bature daga ƙasar Birtaniya mai suna Daniel Dodds domin ya ba da horon. A halin da ake ciki dai, an kammala wannan ba da horon, inda wasu daga cikin waɗanda aka horas suka tofa albarkacin bakinsu a kan sabbin dabaru da suka samu.
Gaskiya wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ne wanda gwamnati ta yi, kuma gaskiya muna godiya ga gwamna da ya kawo wannan shawara. Kuma irin wannan abubuwa ne dama can muka daɗe muna nema, wanda shine zai sa yara, ko kuma in ce coaches na Katsina gabaki ɗaya, su improving a fagen koya wannan wasanni gabaki ɗaya. Really, in kun lura, shi wannan mutumin da aka kawo, shi coach, babban coach gabaki ɗaya da aka kawo daga UK, Mr. Dodge, gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. In kun lura, ya yi mana programs wanda ni ina tunanin programs note da aka ba da na kusan cika shi, saboda an yi programs kala-kala. Kuma gashi nan, duk yanda za ka yi ka modify na ka in yi program ɗaya yau, za ka iya using number 6 ɗinka ka canza shi fiye da yadda baka tunani. Yanzu jiya muka yi magana da shi kan shooting, bayan ya yi mana session kan yadda za ka build up na yara su zamanto fit a cikin game ɗin. Amma da yake an yi complain kan yadda za a sa ƙwallo a raga, yau zuwan shi baki ɗayan ka lura gashi nan, yanzu ma in kun lura gashi nan shi yake yi yadda za a set up midfielders, attackers, a samu communication har a sa ƙwallo a cikin raga. Wani ba ƙaramin cigaba ba ne, kuma na san insha Allah nan gaba wasanni da za a ci gaba da yi ga wayannan coaches da aka gayyato, to za a yi wasanni wanda ba a tunani. Gaskiya mun gode ƙwarai gaskiya, Allah saka da alheri.
A ƙwarai, bambancin da ke akwai tsakanin kwarewar mu ta farko da ta yanzu shine shi ya kawo mana tsari irin nasu na ƙasashen Turawa, wanda ya sha bamban da tsari namu na nan. Wanda abin da na fahimta, tsarin shi na ƙasashen Turawa, in ka ɗauko shi zaka iya buga shi a kowane irin fili, filin yashi, filin ciyawa, da kuma koma wani irin fili ne, kuma yaran ka za su buga ƙwallo da kyau in dai kai amfani da irin tsarin da ya bayar. Saboda tsari ne wanda ake sa hankali, ake sa hikima, sannan kuma jikin ake lankwasa shi yanda ake so. So wannan wata dama ce wadda ba wanda ba a ba ba, ƙarami, babba, matashi, matsakaici da sauransu, amma manya misali wanda in suka zo, akwai manyan mutane wanda suka zo sun daɗe da gama ƙwallon, amma abin ya zaburar da su kuma ya riƙa ba su sha'awa. Eh, wannan wani abu ne wanda gaskiya ya motsa kowa da kowa, kuma ya yi tasiri ga kowa da kowa, kowane irin jinsi na masu harkar wasan ƙwallon ƙafa.
Wato abin da ya fi ma komai daɗi shine ta hanyar magana da kuma shi yadda ya engaging ɗinmu, shi baƙonmu, baturenmu, yake nuna mana ai wannan abubuwan da yake ba mu, mu koma mu fara shi daga 'yan shekara 10 zuwa abin da ya sama, ba lallai 'yan shekara 19 zuwa abin da ya sama ba. A'a, tun daga shekara 10 in ka fara koya ma yaro abubuwan da ya kamata, ya ce daga nan yake yaro ke iya tsalle da iya passing da iya shooting da komai da komai. Ya raba mana ayyukan kala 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 yadda ake, a maimakon yadda mu muke zuwa kawai a yi guje-guje, a raba ƙwallo, a yi ta buga ƙwallo. A'a, ya koya mana cewar ba kawai da an zo fili a raba ƙwallo ba, akwai abubuwan da ake yi, ba kuma kullum ma ake raba ƙwallo a buga ba. Akwai abubuwan da ake yi, ka ba yara bal su yi wasu abubuwan da shi duk mun koya a nan, wanda ci gaba ne sosai a ɓangaren wasanni, musamman ƙwallon ƙafa ta jihar Katsina.
Shi ma mai ba da horon, wato Daniel Dodds, ya bayyana irin goyon baya da haɗin kan da ya samu a lokacin wannan horaswa.
I hope that the Katsina Football Academy can become a hub for creating coaches that get opportunities, but also players that get opportunities internationally.